Abinda nake so, wannan abubuwan da aka gani da mala'iku da suka zo da tsuntsaye da abubuwan da aka gani na haihuwarsa alaihi salatu wassalamu, wato irhasatu ne na annabtarsa alaihi salatu wassalam. Kuma wa'annan abubuwa wanda duk aka gani ɗin nan na zuwan mala'iku da jin maganganu iri-iri suna magana ne akan cewa wannan bawa mai daraja ba fa wasa zai zo yi duniya ba. Sannan duk halittu da aka gani an yaye kaza, an yaye kaza, a ga tsuntsaye, a ga wane ne, a ga wuri ya buɗe, an ga haske, an ga tafiya ta kwana barkatai, duk an gansu. Abu ɗaya ne, cewa Allah da ya halitta alam gaba ɗaya ya tsara shi bin Allah yake duka. Rana da ya wana ta ya saita ta tun daga ran da aka dace ta har yau ba ta taɓa sabo ba. Sama da aka ce ta tsaya inda take ba taɓa sabawa ba, ƙasa ta tsaya, komai daidai ke tafiya. Amma abin da ya fi komai a gurin Allah a cikin halittarsa shine mutum sai ya zama ya kangare, ya ware, duk halittar Allah ba ta ƙaunarsa, kuma shine shugabanta, yana yin abin da iga dama, ina lalata. Wato sai ga wanda zai zo, duk sauran da suka wuce annaba alaihi salamu zuwa suka yi su nusar, amma shi Allah ya bashi zai kaɗo abin ida da shi kan saiti, ya saita tsakanin kangararre, ya kuma daidaita tsakaninsa da mahallicinsa, ya kuma shiga cikin ayarin sauran ƴan uwansa abin halitta su ba Allah. Shi sa duk sauran halitta suke munna zuwan Annabi alaihi salamu, saboda zai zo ya sasanta tsakaninsu da shugabansu shine mutum, ya saita su su daina kin, su daina jin bakin cikin masu, wato shugabansu ya saba wa mahalicci, yana abin da ya ga dama, za a zo a saita shi komai zama daidai. Shi sa duk halittar duniya ta karɓa take murna saboda ga mai sulhu ya taho zai gyara komai. Akwai abin mamaki a cikin abin, wato sai dai kawai mu wuce. Ladabi na 19 shine addu'a yayin bacci. An rawaito hadisi daga Bara'u dan Azib, ya ce manzala mai tsaya da macin Allah ya ce, iza ataita marji'aka, idan ka je kwanciya a shimfiɗarka, fatawadda wudu aka salati, kai alola irin alolayyin sallah, sannan sun maddaji ala shiqikal ayman, sannan ka kwanta a ƙarƙarinka na dama, wa kulka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahari ilaika rahabatan wa ragabatan ilaika la malja wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa nabiyyika allazi arsalta fa in mutta mutta ala alfitra waja'alahunna akhira ma taqulu. Al-imam al-bukhari shi rawaito wannan. Ko kuma mutum ya faɗa abin da annabi alaihi salam yake faɗa, bismika allahumma amutu wa ahya, ko kuma ya ce bismika rabbi wa da'atu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan su ake yi. To a nan shine alkawarin da ne a farkon lecture, na ce inda za mu gane koyarwa annabi alaihi salam, kalmomin da aka faɗa su nake so mu lura da su. Farko an ce mutum ya alola. Kaga wancan alkawarin na mala'ika zai kwana tare da mutum, kai motsi ya dinga rubuta, ya dinga maka addu'a, ta tabbata. Sannan maganar wani abu ya zo ya same ka, ya sansana hannunka ko ya zo ya cije ka, babu ita. To sannan kuma sai ya ce ka kwanta a tsagenka na dama alayhi salam. Sannan sai ce ga addu'a da za ka yi. Na farko ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika. A wannan lokacin duk abin da kake da shi an cire shi, da jinka da ganinka da ɗanɗano da shaƙa da komai da tunani da fahimta da hankali kaf an cire su. Mutum ya dawo gungume, komai izo zai iya samunsa. Sai annabi alaihi ce to sallama wa Allah kanka. Saboda me? Saboda shine da komai. Farko dai baka san da za a haife ka ba.
Shi ya tsara, kaga baka da hannu. Sannan baka san su waye za su haife ka ba, kai ka zaɓa ba, haka ya tsara. Baka san a wace kabila za a haife ka ba, haka ya tsara. Baka san wane yare za ka zo ka yi magana da shi ba, shi ya tsara. Baka san a wace nahiya za a haife ka ba, shi ya tsara. Saboda ka tunda haka yake, to miƙa masa kanka kaf. Yace aslamtu nafsi ilaika, na sallama kaina gaba ɗaya gare ka. Sannan wa fawwadtu amri ilaika, na fawwala lamari na gaba ɗaya gare ka. An ce wannan shine arfa'u maqamatil ubudiyya. In dai biyayya ga Allah ne, shine mafi ɗaukaka. Dan adam ya fawwala wa Allah lamari kaf, baka da ƙarfi, baka da wayo, baka da dabara, ka fawwala wa Allah lamarinka. Sannan alja'atu zahari ilaika, na jingina bayana gare ka. Duk wanda ya jingina da wani rukuni mai ƙarfi ba shi da tsoro. To na jingina gare ka Ubangiji, rahabatan wa ragabatan ilaika. Saboda zuciya tana da abu biyu, akwai quwwatul dalabi, akwai quwwatul harab. Quwwatul dalabi ita ce abin da yake mai kyau neman sa kake ido rufe, shine quwwatul dalabi. Allah ya baka siffa akan wannan, ita ce ragaba, kwaɗayi. In abu na tsoro ne, shi ko zaka firgita, zaka gudu, shi ko me aka baka rahaba, firgita. To saboda haka sai ka ce ragabatan wa rahabatan ilaika. A lokacin da nake kwaɗayin wani abu, gurinka nake nema. A lokacin da nake tsoron wani abu, gurinka nake neman gudu. Sannan la malja, babu gurin tsira, babu mafaka daga gurinka sai gurinka. Irin wanda ake cewa laju siyasi, laju siyasi da larabci, wato wanda ya samu mafakar siyasa, malja siyasi shine political asylum. Mutum ya gudu daga wata ƙasa ije wata ƙasa su karɓe shi, su ba shi kariya. Ƙasarsa da yake fita daga ciki ba su iya zuwa su karɓe shi ba. To Ubangiji subhanahu wata'ala ce ba shi ba wanda zai masa haka daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. Sannan wala manja, babu kuma matsera daga Allah sai Allah. Me ake nufi da wannan? Wannan abin da ake nufi shine abin da annabi sai fassara. Illa ina cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhadika, ina neman tsari na yi kamun kafa da yaddarka. Wannan yaddar da ita nake kamun kafa ta yi min maganin fushinka. Sannan wa bi mu'afatika, na yi kamun kafa da siffarka ta afuwa, min uqubatika, ta yi min maganin uqubarka. Shi ba abin da zai karɓe ka gurinsa sai shi. Wannan uqubar tasa ba abin da zai karɓe ka a gurinta sai afuwarsa. Fushinsa ba abin da zai karɓi wa kai sai yaddarsa. Sannan wa bika minka, wannan neman tsari a kanka da kuma kai kanka ɗin. To shi isa ya ce la manja wa la malja, babu gurin tsira, ba gurin gudu, babu wani madafa daga gurinsa, dole sai dai gurinsa. Minka illa ilaika. Afuwarsa ita ce za ta yi mana maganin fushinsa, za ta yi mana maganin ukubarsa. Yaddarsa ita ce za ta yi mana maganin fushinsa. Sannan kuma zatin Allah shi zai mana maganin ukubar zatin Allah shine. Sannan sai ce amantu bi kitabika allazi anzalta, na ba da gaskiya da littafin da ka sauka shine alqur'ani, wa nabiyyika allazi arsalta, wana ba da gaskiya da annabin da ka aiko. Sai annabi ya ce in ka mutu akan haka, mutta alal fitra, ka mutu akan musulunci. Waje alhunna akhira ma taqulu, ka sa wannan zuwa da ƙarshen maganarka. Masana suka fassara hadisin suka ce wannan kalma alherinta ba shi da iyaka. Annabi alaihi yana mana cewa duk wanda ya faɗi wannan in ya mutu a cikin baccin, to ya zama ƙarshen kalmarsa ita ce kalmar shahada. Wanda ko ya zama kalmar shahada ita ce ƙarshen kalmarsa, da kalal janna. To kaga me wannan yanda ya zo da shi har abada ba za mu koma shirka ba. Kullum yana nusar da mu Allah da irin yadda Allah yake, kar mu ɗauke shi ɗaukan wasa ko ɗauka irin na shirka da wani irin tunani akan Allah ba yanda Allah yake ba.
Haka ya dora mu akai alaihi salatu wassalam. Wannan alhadi nabawi ne, akwai alheri da kyau, akwai abu mai zurfi a cikin su. Shi za ka duk lokacin za ka karanta abin da annabi alaihi ya dora, za ka yi mamaki, ka ga halin tafiya. In mutum ya zo yin tafiya ya hau abin hawa, subhanallazi sakhkhara lana haza wa kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kaga an nuna mana tsarkin Allah da kuma alfarmarsa da alherinsa da isaninsa ya hore mana abin hawa. Yanzu mutum ya ɗauko mota irin Mark ko DAF ɗin nan ya cika ta da kaya daga Lagos ya shaɗo ta a guje har ya ta ganganci da ita da ɗan yatsa ɗaya ma zai dinga ta saboda fawa su ta yare ce. To amma da za ta samu matsala ɗau buhu ɗaya daga Lagos mutum ya kashi Kano, yaya? San Allah yaya? Tashi sa ka ce subhanallazi sakhkhara lana haza. Tsarki ya tabbata ga wanda ya hore mana, shi ne al-musakhiru. Ba mu da iko. Sannan kuma aka sake gama inna ila rabbina lamunqalibun, gurin sa za mu koma sai a tambaye mu wannan ni'imar, mun gode ko mun yi butulci. An tunatar da mu tauhidi, ba za mu koma wancan kafirci irin da sauran addinai suka zama ba. Sannan Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza albirra wa taqwa. A wannan tafiya muna roƙonka nagarta da tsoron Allah. Wa min al'amali ma tarda, duk aikin da za mu yi Allah wanda ka yarda da shi. Hawwin alaina safarana haza, ka sauƙaƙa mana wannan tafiya saboda yankin azaba ce. Waɗiwe anna bu'da, ka tauye mana nisan tafiyar. Sannan sai Allahumma anta sahibu fi safari, kai ne abokin tafiya, wal khalifatu fil ahli, kuma kai ne magajin mu a cikin wanda muka bari a gida. Wanda Allah ya zama abokin tafiyarsa wani tsoro zaka ji? Wanda ka bari a gida wani tsoro zaka ji? Allah shine magajinka mai kula da su. Ina na uzukum min wa'sa'i safari wa ka'abatil manzili su ilmin qalbi fil mali wal ahli. In kuma zaka dawo in kai wannan sai kuma ka ce ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Annabin rahama da shari'a ya dora mu akan tauhidi, shine yafi komai tsada. Babu abin da za a yi wa Allah laifi da ya wuce kafirci, shine ƙarshen sharri. To shi ya cire mu daga shi alaihi salatu wassalam, ya dora mu akan alheri. Allah ya saka masa da alheri sallallahu alaihi wasallam. To sai
To sannan kuma sai addu'o'i na idan an faɗa kunci ko an faɗa tsananci tsananci ko an faɗa wahala, waɗanda idan aka yi su suma nan da nan Allah yakan fitar da mutum. Na farko, mutumin da aka yi masa ritaya ko aka kore shi daga wajen aiki ko aka kore shi daga sana'arsa ko aka kore shi daga inda yake neman abinci, to abin da kullum zai dinka karantawa, zai dinka karanta alkabiru, sunan Allah alkabiru jalla jalaluhu, kullum zai karanta kafa 1000 tare da azumi har zuwa kwana 7. Ma'ana in kamar yanzu ne kaga mutum kullum da rana zai karanta ina azumi, in kuma kamar ba yanzu ne to zai ɗauki azumi na kwana 7, kullum ya karanta kafa 1000, da yardar Allah kafin kwana 7 ne ita sai an mai da shi wajen da aka kore shi. Saboda haka masu.